الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. A wannan yammaci mai albarka, a wannan farfajiya mai albarka, a gaban 'yan uwa masu tarin albarka, abinda zan tofa wani abu a kai ƙwaya biyu ne, ko fuska biyu ce. Fuska ta ɗaya ita ce fifitawar da Allah yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan halitta ga baki ɗaya. Fuska ta biyu kuma yanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya zauna da iyalinsa, kuma shi Ubangiji ya ce da mu mai koyi da shi ta kowace fuska, bai iyakance ba ko ta ina. Saboda sai mu iya ɗaukan wannan zawiyar guda ɗaya, ita ce za mu yi amfani da ita, kuma za ta yi mana amfani a cikin zamantakewarmu da iyali. To na farko abinda zan fara jan hankalinmu a kai shine Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa wa rabbuka ya khluqu ma yasha'u wa yakhtaru. Allah shi yake halittar abin da ya so, in kuma ya halicci abin da ya so din, kuma sai ya zaɓi wanda yake so a cikin mai masa baiwar da yake so. Na haka Allah subhanahu wataala a cikin halittarsa kaf ya zaɓi mutum, ya fifita shi akan kowace irin halitta. A mutane kuma sai ya zaɓi annabawa alaihimus salatu wassalamu, ya fifita su akan mutane kaf. Su kuma annabawa alaihimus salatu wassalamu a cikinsu sai ya zaɓi mursalai alaihimus salatu wassalamu, ya fifita su akan kowa. Su ko mursalai a cikinsu ya zaɓi biyar, ya fifita su akan kowa. Biyar ɗin kuma ya zaɓi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya fifita shi akan halitta kaf. To lokacin da na zo, da aka zo ana yin hatama, malam ya karanta aya ƙarshe ta suratul Fathi, ya maimaita wannan suna kusan sau bakwai. To duk suna in ka cire sunan Allah, to babu wani suna da ya kai Muhammadu da Ahmadu. To shi suna Muhammad mubalaga ce fil Muhammadiyya, shi kuma suna Ahmadu mubalaga ce fil Hamidiyya. Larabcin shine in aka zo a ƙa'idar larabci akwai fi'ili mai harafi uku, akwai mai huɗu. To in ka zo ka ce hamida, ha'un mimun dalu, wato ya yi godiya. Hamida ya gode, ya hamadu yana godewa. Mai yin godiyar shine Hamidu, wanda ake godewa shine Mahamudu. Da haka wannan suna na Annabi alaihi Ahmadu sai zama mubalaga ce, wato ka kai makura, wato ina gode masa. To sunansa Ahmadu yana nufin cewa duk wanda ya taɓa yi wa Allah godiya, in dai a halitta ce, Annabi alaihi salam ya sha gabansa. To shi kuma Muhammadu fi'ilin ruba'i ne, harafi huɗu ne da shi. Asalinsa hammada, hammada yuhammidu, wanda yake yin yaban sunansa Muhammadu, wanda ake yabo shine Muhammadu.
Saboda haka duk wani wanda wani bawa ya taɓa yabo ko mahalicci ya taɓa yabansa, to a bayan annabi yake alaihi, shine aka fi kowa yaba masa a sama da ƙasa, inda ma ba saman ba ba ƙasan ba. Kuma wannan suna Muhammad kafin ya zama alami, a masu ilimin larabci suna ɗaukansa ismul maf'uli, yana iya zama ismul makani. In ya zama ismul makani, to mahallin da annabi alaihi ya fito ya fi ko ina a duniya. Yana iya zama ismul zamani. In ya zama ismul zamani, zamanin annabi alaihi ya fi kowane zamani a halittar Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa za mu ga cewa akwai wani irin abin mamaki dangane da rayuwa. Idan tunda annabi alaihi ya zo, daraja wadda ya fi nisa da annabi alaihi salamu can sama, to darajarsa ba ta kai ta wanda ya yi ƙasa ba. Amma da kuma ya zo duniya, daraja tana wurin wanda yake sama kuma tana raguwa wanda yake ƙasa. Saboda me? Saboda zamaninsa. Da sa annabi alaihi yana tsaye a lokacin da yake raye, to in ka duba zamanin annabi Adamu alaihi salamu, to zamanin da ya zo a bayansa ƙarni na biyu, darajarsa ta fi ƙarni na farko. Ƙarni na biyu da na uku, darajar ta biyu ta fi ta uku, ta huɗu ta fi ta uku, ta biyar ta fi ta huɗu. Kowanne yana ƙara matso annabi ne alaihi salamu, darajarsa tana ƙaruwa. To da yayin da izo duniya kuma alaihi salamu, to sai zama da zamanin da yake kusa da shi su ya fi kowanne. Shi sace khairul quruni qarni summa allazina yalunahum. Ana ƙara nisa da shi, ana ƙara gurguwar daraja. To shi haka Allah yi shi alaihi salatu wassalam. Saboda haka zamaninsa shine mafificin zamani ga baki ɗaya. Sannan wannan yana iya zama masdarul mimi. Kada in shiga kuma maganar ilmin nahawu in wuce abin da ake so na yi. To wannan kenan dangane da suna. Sunansa ya fi na kowa alaihi salatu wassalam. To daga ciki darajar da Allah ya masa ta wannan sunansa ya fi na kowa. To sai kuma abu na biyu da za mu lura, manzanci da risala da Ubangiji yake bayarwa mukami ne da ba a samunsa. Walau raqafil khairi ala aqaba, ko da mutum ya kai tsoron ta ibada ba zai zama annabi ba. Bal zaka fadlullahi yutihi liman yasha'u jalla Allahu wahibul mina. Baiwa ce Allah yake ba da ita ga wanda iso. To annabi alaihi salamu shine annabin kuma manzan, kuma sai zama shine khatimun nabiyina, cikamakon annabawa alaihi salatu wassalam. Kowannen su inda annabi alaihi ya fara takawa, to ita ce nihayarsu. Sannan shine annabi guda ɗaya wanda duk annabin da za a aiko sai Allah ya zaunar da shi ya kafa shaida. A cikin suratu Ali Imrana aya ta 81, Ubangiji yana gaya mana iz akhadha Allahu misaqan nabiyina lama atitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansuranna, har zuwa inda Allah ce fashhadu wa ana ma'akum min shahidin. Duk annabin da za a aiko sai an tsawon da shi. Allah ya gaya masa in annabi na na ƙarshe ya zo, za ka aje komai, za ka bi shi kuma za ka taimake shi. Ka yadda? Ya ce na yadda. Ce to ku shaida. Allah ce ni ne shaida. Sannan a bashi annabta ya fito. Shi kaɗai Allah iya wannan, da wannan kaɗai ya isa mu gane cewa annabi alaihi salatu wassalamu shine sama da kowa. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ba wa annabi alaihi salatu wassalamu siffa ta jiki wacce take ko a aljanna Allah bai irinta ba. Babu inda Allah ya taɓa halarta ɗan adam ko la zai tamma ma'anahu wa suratu, surarsa ta cika kuma ɗabi'unsa suka cika sai annabi alaihi salatu wassalam. To Ubangiji yana wani abu alƙur'ani, idan ka ji ya yabi annabi da wata siffa, to yana gaya wa duniya a duk cikin annabawa shine ya fice a ita. Kaga annabi Isma'il alayhi salam sai ce innahu kana Sadiq alwa'adi. To a cikin annabawa ya fice da wannan siffar, domin ya ce da mahaifinsa a yanka shi, amma har wukar da aka ɗauko aka zo a yanka shi, ko irin fargaban nan ta cewa ga abin afi bai ci ba, shi yasa Allah ya ce to shine sama da kowa wajen cika alƙawari. To ya ta faɗa wa annaba irin wannan sifofin, amma da ya zo kan annabi alaihi salatu wassalam sai ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Shine sama da kowa a duk abin da Allah ya halitta, a duk annabawa alaihi salatu wassalam shi fi kowa kyawawan halaye. Muƙiyinsa nasara da gatari ya yarda cewa annabi alaihi sama da kowa yake. Hatta Abu Jahal duk ƙiyayyarsa sai da ya ce wallahi inna Muhammadan lasadiqun ma kaza Muhammadun qaddu alayhi salatu wassalam. Sannan daga cikin abin da Allah ya masa na fifita shi, ya aiko shi ne ya zuwa mutane gaba ɗaya. Dukkan annaba alaihi salatu wassalam ana aiko su ne zuwa al'ummarsu, iya kabilarsu, amma shi alaihi salatu wassalamu Allah ya aiko shi kafatan linnasi bashiran wa nazira. Sannan annabi alaihi salatu wassalamu shine wanda Allah ya aiko shi rahmatan lil alamina, rahama ce ga alam gabaki ɗaya. Saboda haka littafinsa cike ke da rahama. Littafin da ya zo da shi yana da sura 114, kowace an buɗe ta da basmala. Basmala kuma tana ɗauke da Ar-Rahmanir Rahim, illa suratul Tauba. Ita ma wannan basmala sai da aka cike ta a cikin suratul Namli. Saboda haka guda 124 ɗin nan akwai ta. Sannan Fatiha ita ce Fatihatul Kitabi, ita ma tana ɗauke da wannan. Saboda haka a dunkule dai Ƙur'ani ya faɗi kalmar rahama da mushtaqat ɗinta wuri 315. Ba wata siffa da Ƙur'ani ya faɗe ta da yawa irin siffar rahama, saboda shi annabin alaihi salamu ba'usun ne rahmatan lil alamina. Sannan daga cikin fifikon da Allah ya masa alaihi salatu wassalamu, ya sauka masa da Alƙur'ani. Allah madaukin sarki yana saukar da littattafai ga annabawa alaihi salatu wassalamu, amma bai lamunce wa littattafan ba cewa za su ci gaba ba abin da zai taɓa su, amma da ya zo da Ƙur'ani sai lamunce masa. Shi yasa za mu ga duk wani harshe bayan shekara 400 ya mutu, kalan ma da kir za a samu. Ina yawan faɗa a nan Kano akwai ɗan uwa da ya je Ingila, sai ga wani littafi da wani bature ya rubuta lokacin yana Kano suna mulkin mallaka, kuma da Hausa ya rubuta shi. Kaga shekara 100 da ɗoriya. Da ya kawo littafin da ya so uku ya siyo tun daga Ingilan, ya ce ɗaya nawa ne. Amma da na zo na ɗauki littafin, tun da na karanta shafi na farko duk Hausa ce, amma ban gane komai guda ɗaya ba. Na karanta shafi na biyu ban gane ba, na uku ma Hausa ce. Sama da shekara 100 kaga ta mutu, wadda muke yanzu ba irin waccan bace. Amma Ƙur'ani saboda zai sauka da harshen Larabci, Larabcin da Ada da Samudu suka yi magana har yau shi ne. Yau da zan zo na Larabci, in Adawa suka tashi sai sun gane, in suka yi magana sai na gane. Ba don komai ba saboda wannan littafin Allah ilamunce harshen Larabci ya ci gaba. Sannan a bincike na ilimi na son zuciya da aka saka, suna cewa Larabci zai mutu. Amma University ta Birmingham wacce take Ingila sun yi bincike wanda babu son zuciya, bincike ne na ilimi tsura. Natijarsu sai suka ce harshen Turanci a ƙarshen ƙarni na 21 zai mutu, harshen Faransanci shi ma zai mutu, amma Larabci babu ran da zai mutu. Saboda Allah lamunce masa wa'yansu abubuwa a cikinsu da ake kira ishtiqaq da ta'aribi da nahatu. Wa'yannan sun sa kullun yarinta yake sake dawowa, duk abin da ya tsufa sai girgije shi, sai ƙuruciya ta sake dawo harshen. Saboda wannan littafin Alƙur'ani, Ubangiji subhanahu wata'ala girmama Annabi alaihi salatu wassalamu sai ya kare wannan harshe. Sannan shi Alƙur'ani shine littafin da yake da manufofi na saukarwa wanda malamai suka bincika suka ce sun kai guda 10. Sannan wannan littafi Alƙur'ani akwai tarihi, akwai likitanci, Akwai dukkan wani fanni na ilimi akwai shi a cikinsa. Wata shekara kusan 86 ne ko 7 an yi wani conference, suna kiran Saudi Medical Conference. Sai da aka ɗebo manyan masana na duniya, kowanne a ƙasarsu ya fice a ɓangaren da yake babu kamarsa. Aka zo da su guda 14, aka ce da Alƙur'ani za a kara. Akwai shugaban Air Space na America, shi daman ca mai musulmi suke da shi ma da za a kira shi ya zo gurinsu, aka rarrashe shi ya zo. Ƙwararru iri-iri. Da aka zo, Professor Kismo, Professor ne na fannin da suke kiransa da turanci in biology, likita amma na sanin tayi a cikin iwarsa. Aka ɗauko masa suratul mu'minun, laqad khalaqnal insana min sulalatin min ɗin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Da aka kare sai ya ce wannan littafin magana nan ba ta mutum bace. Su a wannan lokacin da suke ganin sun kai matsayin da ake kiransa control technology, suna amfani da digital, har yanzu ba su da istilahi na zango-zango na yaro a cikin mahaifiyarsa. Amma ƙur'ani ya faɗi nudufa, ya faɗi alaƙa, ya faɗi mudga, ya faɗi izam, ya faɗi kisa'ul izami lahaman, ya faɗi insha'u khalqan akhar. Sai shi yana roƙon da Allah a bashi dama ya ɗau ayoyin nan, yana rubuta wani littafi yana kiransa Developing Human. Zan sa shi a ciki, za a fassara shi zuwa manyan harasan duniya guda takwas. Aka ce an maka izini. Aka ɗauko wani Professor Tagason, ɗan Thailand ne, shi kuma likitan fata ne. Shi ma da izo aka ɗauko innal lazina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayra hali yazuqul azab. Sai ce ya rantse shekara 400 duk duniya ba wanda ya san wannan, cewa tsuna a iya fata ke, an ga wuce fata ba a ji. Sai ce yaushe aka saukar da wannan, yaushe aka rubuta shi? Sai aka ce masa 15 centuries ago. To shi a inda yake tsaye kamar akwai laktan irin katakon nan da ake ɗora abu a gurin, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Sai ya haƙura ya miƙa wuya. To wanda ya fi kowa jin kai shine ba Amerika. To shi da aka zo sai aka ce define the heaven, yi bayani me ya sama. Sai ce bai iya ba, bai zai iya ba. Saboda me? Yace mun saka na'urori sun yi sama, sun ɗauko mana hoto, in muka duba sai mu ga ƙura. Mun sake sawa, mun ƙara mata nisa mulmiliyoyi, ta sake ɗauko ƙura. An sake sura ta, ta sake ɗauko ƙura. Sake ce to me zaka ce? Sai ce a shi bai san abin da zai iya sha ba. Saka ce to saurare mu. Saka ɗauko tabara, ana zuwa farji ilbasara hal tara min fudu sun marji ilbasara karrata ne yan qalibi laikal basaru khasi'an wa huwa hasir. Sai ce this is the answer. Kawai this is the answer. A ce can you comment? Ya ce no, this book is beyond the command. Wani littafin ya fi gaban a yi masa ta'aliki. Sai aka cinye shi. To wannan littafin haka yake, kuma duk abin da dai kake so ba abin da ba za ka samu ba. Masu shi sun tsaya tsayin daka, an yi karatu, an bi shi. To amma ɗaya za mu ce muna yi wa Allah godiya cewa duk faɗin duniya a yau, a duniya kaf, an yadda Najeriya ita ce ta ɗaya a wajen hadda Alƙur'ani. Malaysia ita ce ta biyu, Saudi Arabia ita ce ta uku. Saboda mun gode Allah subhanahu wata'ala da ya samu ahlul Qur'an. Sannan daga cikin abin da Allah ya yi wa Annabi alaihi fifita shi akan kowa, al-Isra wal Mi'raj. An yi Isra'i da Mi'raji. A wannan dare Allah ya yi wa Annabi alaihi abin da bai wa kowa ba, ko ba zai sake yi ba. Inda Annabi alaihi salam ya ce mazaje ko a zuci ba su taɓa zuwa ba. Shi ma ba zan iya ci gaba da maganganu a kai ba. Sannan da a hannunsa Allah ya cika addini, domin Allah ya saukan masa da al-yawma akamaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Sannan Allah ya zaba masa sahabbai masu albarka ridwanullahi alaihim.
Ba su taɓa masa tawaye ba. Duk abin da ya zo da shi za su bi. Ko alama suka gani a fuska ba sai sun tafe shi, in bai ci abinci ba sun sani. Saje su yi dako su samo su kawo masa alaihi salam. Lokacin da aka je Badar, ba yaƙi za a ba, tare ayari za a yi. Aka fita da mutum 113, 313. Sai da aka fita dawa sai Allah ce da soja za a yi karan gama masu makami, su kuma saboda yaƙi ba suka haƙura. Yin wannan sai ce ashiru alayya, ku bani shawara. Sai na Abubakar ya tashi ya jawabi radiyallahu ya ce na gode. Sake cewa ku bani shawara. Sai na Umar ya tashi radiyallahu anhu ya jawabi ya ce na gode. Sai sake cewa ku bani shawara. Sai mutan Madina suka fahimci da su yake, dan su ne aka yi mubaya'a zai dawo Madina za su ba shi kariya. To yanzu a wajen Madina yake, in suka ce ba wannan alkawarin sun yi gaskiya. Sai sa da dan Mu'azu imike ya ce mu kake nufi ya ma'aikin Allah? Ya ce ko nake nufi. Ke ce amanna bika wa saddaqna ka fi kulli ma ji'ta bihi. Mun ba da gaskiya da abin da ka zo da shi. Hazihi amwaluna kuz ma shi ita wa da ma shi ita. Ga dukiyar mu ka ɗebi abin da ke so ka bar wanda ka bari. Sannan mu kuma muna gaya maka cewa ba za mu gaya maka abin da banu Isra'ila sai gaya wa Annabi Musa ba. Kuma muna ce da kai izhaban to rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatiluna. Sai ce suburun indal harbi sudukun indal liqa. Wannan kalma ce kamar karfen jirgi take, babu hororo a cikinta. Balarabe in ya faɗi wannan an kure, yana faɗar wannan annabi sai tabbatar ba gudu ba ja da ba lallai za a yi aran gama, tun da ce suburun indal harbi sudukun indal liqa. Ko za ka shiga kogi za mu bi ka. To Allah ya bashi sahabbai masu albarka masu fahimta ruwanullahi alaihim. To su ma iya nan zan tsaya. Sannan Allah ya girmama shi alaihi salatu wassalam lokacin da aka yi masa ƙalubale akan ya kirawo wata. Na Khadija radiyallahu anha hankalinta ya tashi. Annaba sai je wannan filin tsakanin Jabal Qu'aiqana da Jabal Abi Qubais, ya ce wata so, wata ya sauko, rabe biyu ya rabe, rabi je ka can, kai kuma rabi je ka can, gaba ce haɗe ka koma. Ba mu'jizar da aka taɓa yi a duniya irinta. Ba wata ƙabila ko ta ƙasa da ta isa ta ce tana da wani tarihi da wani abu da za ta aje na kakanninta irin wannan. To bayan Allah ya yi masa wannan, kawai sai aka ji wata girmamawar. Sai Allah ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Shine ƙarshen girmamawa. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Sai kuma ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To abin da za mu ƙara gane ganin girman kuma, wayansu malamai suna cewa duk lokacin da kake neman aiki za ka cike takarda ka yi application, za a je a duba ta a yi filin ɗinta, sannan za a zo a yi maka interview. Sannan aka maka interview, in ka ci interview sai a ɗauke ka a baka offer. In aka baka offer ba kasafai kake fara aikin gwamnati a fara biyan ka watan farko ba, aƙalla sai an wata 3. Amma annabi alaihi salam abin da ya shafe shi application ɗin kawai za a yi, sai a ce ga sa hannu a gota ka ɗiba. Kana cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, shikenan gota ta cika. Application kai amma har an biya ka. Shi kadai Allah ya wannan, kai ƙwaya ɗaya sai Allah ya maka 10 subhanahu wata'ala. Yana daga cikin girmamawa da Allah ya wa annabi alaihi salam. Sannan an girmama shi, an taimake shi da tsoro, razani. Duk inda ya tambaya labarin gari kaza, tafiyar kwana 30, duk inda ɗa namiji yake sai ya tsinki. Sannan kuma ko ina a doron ƙasa an mayar masa da ita masallaci. Al'umma za su bugi ƙasa su yi taimama kuma za su yi sallah, ba su wani guri da aka shata ba. Sannan duk al'ummar da suka wuce ganima an samu ta yaƙi sai dai su tara ta wuta ta zo ta cinye, amma shi tasu al'ummar aka halitta masa ita. Sannan annabi alaihi salatu wassalamu an girmama shi da lailatul qadri, khairun min alfi shahri. Dare ɗaya ne akwai umrun ada'un kuni, a tattara shi ga baki ɗaya wannan daren Ya fi shekara 84 da wata 6. Duk abin da kai a cikin saka Allah yake maka. Sannan kuma wata falala ta Allah da isa da iko, Lailatul Qadrin na wani gari? Lokacin da ake dare a Lailatul a Saudi Arabia, a Kano ba dare bane. Lokacin da ake dare a Kano, a Saudi Arabia ba dare bane. Lokacin dare a Najeriya ba dare bane a Ingila, ba dare bane a America, ba dare bane. To Lailatul Qadrin na ko ina izo haka zai musu. Wata falala ce da girma da Allah ya bamu ta albarkar wannan bawansa alaihi salatu wasallam mai wannan alfarma. Sannan an girmama shi da yin alola. Da al'ummar da suka wuce ba sa alola irin tamu, amma tamu muna yi. Wanda ya je makabartan Madina ya ce assalamu alaikum dara qaumin mu'minin inna insha Allahu bikum lahiqun, nas'ala lana wa lakum as-salamata wal afiya, wajidtu law anni ra'aytu ikhwani. Na so a ce ina na ga ƴan uwana. Sai sahabbai suka ce Rasulullahi alasna ikhwanaka, kuwa ƴan uwanka bane? Sai ce bal antum ashabi, ku sahabbaina ne, ƴan uwana wanda za su zo a bayana ba su ganni ba su ba da gaskiya da ni. Sai to ya zaka iya gane su alkiyama? Sai ya ce idan aka ce akwai dawaki baƙaƙe ga su nan garke, amma a ciki akwai wani doki wanda yake da fari a goshinsa kuma yana da torami guda hudu farare, za ka kasa gane dokinka? Suka ce a ba wahala za ka gane. Sai ce haka al'umma ta za ta zo filin alkiyama da hasken alola, fuska, hannun dama da hagu da kafar dama da ta hagu. Wannan falala aka yi. Sannan an masu girmama shi da rauda. Babu wani guri a doron ƙasa da yake rauda aljanna ce ka rantse baka da kafara sai gurin da annabi sai raye ware ya ce ma baina baiti wa minbari raudatun min riyadil janna. Farma ce Allah ya masa bai kowa wannan ba. Sannan shi kadai ne Ubangiji bai rufe abin da ya shafe shi bai. Duk annabawan da yake alaihi salatu wassalamu ba wanda kake da tabbashin garin da aka haife shi da inda aka binne shi, amma duk duniya da ta musulmi ta kafirai ba wanda yake da shakkun cewa annabi alaihi a garin Makka aka haife shi, ba wanda yake da shakkun cewa kabarinsa ne a Madina karkashin kubban nan radiyallahu alaihi salatu wassalam. Wannan ita ma alfarma ce da fifitawa da Allah yi masa wanda bai ƙone irin makhluki ba. Sannan shine farkon wanda ƙasa za ta sake fara tsagewa a wani mata shaku anhul ardu in kiyama ta tashi. Sannan shine awwalu shafi'in wa mushaffa'in, shine farkon wanda zai nemi ceto kuma a bashi ceton. Sannan biye da liwa'ul hamdi, liwa'ul hamdi tana hannunsa. A shafa'atul uzma daban, liwa'ul hamdi daban. Ya ce Adamu wa man duna huta ta liwa'i. Shi liwa'ul hamdi wato al'asma baki ɗaya. Lokacin annabi bai zo ba a alamul ajisadi da aka halicci annabi Adamu alaihi salamu, Allah sai ce allama Adamu al'asma a kullaha, sai aka ba Adamu ya karba. Saboda haka aka sa mala'iku suka gaishe shi. To riko yayi. To in kiyama ta tashi mai abin ya zo, dole ne Adamu alaihi ya ɗauko wannan ya miƙa masa. To na liwa'ul hamdi ke na ce Adamu man duna huta ta liwa'i. Adamu sai dai ya koma baya ya zama ɗan kallo, biyayya zai yi dan mai abin ya zo ya karɓi kayansa alaihi salatu wassalam. Sannan shine farkon wanda zai fara tsallake siradi. Kai ba fa annabi ba alaihi salam. Kaga masu sansa na gaskiya idan suka hau kan siradi, ita kanta jahannama za ta dinga addu'a su wuce da sauri, domin sai ta mutu. Ba fashi ba, masu sansa wala sai ta mutu. Sannan shine wanda zai fara kwankwasa kofar aljanna. Ya je kwankwasa ta kwan kwan kwan, Ridwanu zai ce man, sai ce Muhammadu bin Abdullah, sai ce bika umirtu, kai aka umarta an budewa. Amma fa in ya shigan ba fa mai iya shiga. Ga aljanna ana gani kowa yana nan ba wanda ya isa. To in ya shigan zai yi wata sujadar kamar yadda ya a wancan. Allah ce da shi irfara a saka salto daga kanka, me kake so? Sai ce kai izini kowa ya shiga aljanna. To daga lokacin da Allah ce ne izini, to a wannan lokacin gidanka na duniya baka fi saninsa ba kamar naka na lahira.
Annabi shi zai wa Umar ya wa alam gabaki ɗaya wannan alfarma. To a ƙarshe na wannan fifikon nasa da zan ƙare da abubuwan da Allah ya keɓance su da shi. Allah ya keɓance shi da abu uku. Na ɗaya shine soyayya. Allah yana son sa fiye da kowa. Kowa ka sani kallo yake, shine masoyi alayhi salatu wassalam. Sannan Allah ya keɓance shi da kusaci. Babu wanda yake a ƙarabul wasilati ilallahi sai shi alaihi salatu wassalam. Sannan alaihi salatu wassalam Allah ya keɓance shi da arida, yadda. Allah ya yadda da shi fiye da kowa. Allah ya so shi fiye da kowa. Allah maɗaukin sarki ya kusanta shi gare shi fiye da kowa. Wa'annan a dunkule su ne abin da zan ce dangane da abin da ya shafi Annabi alaihi salatu wasallam, fifikonsa. Amma dangane da zamansa da iyali, a dunkule a taƙaice zan yi shi dangane da zamansa da iyali alaihi salamu. Farko dai daga shi wato yana da ta'addud, matansa ba ɗaya ba ne. Ya zauna da mata tara a lokaci ɗaya. Ya gaya mana cewa hubbiba ilayya min duniyakum salasu, an so yadda ni abu uku a rayuwa: akwai mata, akwai turare, kuma sanyin idanunsa yana cikin sallah. To don haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba shi dama ya auri mata da yawa. Kuma aurensa da iya alayhi salamu da mata da yawa akwai hikimomi a ciki. Daga ciki akwai isar da saƙo. Akwai abubuwan da suke annabi alaihi yana da kunya. Sannan akwai larurai na mata wanda suke keɓantattu. Bayaninsa a gaban annabi alaihi shi kuma ya bayani filla-filla a mazauninsa ne mai tsananin kunya zai yi wahala. Saboda aka yi auri mata da yawa don a baku, amma kada sace ka bismillah.
Kaman kana so kai.
To, saboda haka sai su matan sai su gabatar da sakonnin da ake so. Akwai lokacin da wata mace ta zo ta yi masa magana akan jinin al'ada, sai ce in ta gama sai ki samo firsa mumsika, sai ki bi gurin jini. Ta ce na rasa yadda zan yi. Sai na Aisha ta jata, ta ce kunya ce da shi, ba zai iya faɗa miki wannan abun ba, zo ni in gaya miki. To mafi yawa abubuwa da suka shafi mata, ya auri mata da yawa don su yi masa wannan aikin alayhi salatu wassalam. Sannan ya auri mata da yawa domin a kashe wutar balahira da ake tsakanin Ƙureshi da ƙabilun Larabawa, domin sarakuta ta shiga to zai ta karya ƙiyayya, nan ma ya aure su da dama. To sannan akwai dalilai nasa daban-daban daban. Kowace mace da ya aure alaihi salam akwai dalilin da ya sa ya aure ta. Nana Khadija radiyallahu anha, kaifin hankalinta da nutsuwarta da kuma ta neme shi da alheri, shi ko baya sace wanda ya neme shi da alheri alayhi salatu wasallam, sai ce ya yadda sai aure ta. Ta girme shi da shekara 15 amma ka yi aure ta. Sannan Saudatu bintu Zama'a, ita ma mijin ne ya mutu kuma za ta shiga wani hali, sai gare ya aure ta yi mata galihu. To dukkanin matan haka ya dinga yi. Akwai Bintu Huzaima, ita ko mai taimakon talakawa ce, sai gare ya aure ta don ya ɗaga alƙadarinta ta ci gaba da wannan taimakon alaihi salatu wassalam. Ita kuma na Ummu Salama radiyallahu anha, mijinta ya rasu ya shahada gurin yaƙi, kuma tana da 'ya'ya kuma tana da shekaru, sai ga ya jawo ta yi mata isani kuma ya riƙe mata wa'annan marayu, shi yasa ya aure ta alaihi salatu wassalam. Tunana Aisha radiyallahu anha ita kadai ce ya aura a mazaunin budurwa. Lokacin da Khawla bintu Hakim ta ce Nana Khadija ta rasu, ba ka yi aure ba, ka auri budurwa ma ko ka auri bazawara? Sai ce to wace ce budurwa, wace ce bazawara? Sai ta ce budurwar ita ce bintu ahabbin nasi ilaika, Aisha ya sai na buka wanda ka fi so a cikin mutane. Ya ce ita kuma waccan fa sai ce Saudatu bintu Zam'a, ta ce shi kwaɗe ni ma a gurinsu, in sun karɓa shi kenan. To daga nan ne ya ce sai kuma ya dinga sai ya kwanta mafarki sai ya ga wani mayani a rufe, in ya buɗe sai ga fuskar na Aisha radiyallahu anha har sai da ya so uku. Sai ce in Allah ya nufi abun zai tabbata, sai kuma abun ya tabbata. Saboda haka ita na Aisha radiyallahu anha umarni ne na Allah ya aure ta. Sannan ita Nana Zainab bintu Jahash radiyallahu anha, ita kuma saboda Allah ya soke hukuncin tabanni da aka aura mata Zaid dan Harisa radiyallahu anhu, sai da zama bai daɗi ba. To shi kuma ana ce da shi Zaid ibn Muhammad, Ubangiji na nufin zai soke wannan. Sannan nauyin soke tabanni yana da wahalar gaske, sai aka biyo da shi ta kan Annabi alaihi dan ya sauƙaƙa gurin kowa. Saboda haka Annabi alaihi salamu aka fara da kansa, a ce lamma qada zaidun min hawa daran zawajnakaha, to aka aura masa. Wannan a dan dunkule dalilan da isa ya auri matansa kenan alaihi salatu wassalam. To sai dai auren da abin da nake so mu lura, kowace ya gina mata ɗaki alaihi salatu wassalam, amma ya kuma raba musu kwana, kuma kwana ɗaiɗai. Duk wanda ya shiga ɗakinta alaihi salamu sai an kwana 9 sannan zai sake dawowa. Amma duk la'asar ɗin duniya annaba sai na biyar wa ɗakunan su gaba ɗaya, ya je ya gaishe su, ya ga lafiyar su, ya je akwai mai buƙata ya yi mata. Sannan Aisha radiyallahu anha tana cewa annabi sai baya jin ɗar, baya jin wata damuwa, baya jin wani kaskanci a ga yanayi wa matansa hidima. Aikin cikin gida sai zage ya dinga musu alayhi salatu wassalam. Sannan yana hira da su, duk wanda ake kwananta to a ɗakinta zai zo ya zauna alayhi salamu, duk sauran matan su shigo ɗakin su zauna, sai dai ita mai kwanan ita ce za ta zo kusa da shi. Lokacin yana tsaye sa hannunsa ya riƙe ta ko ya ɗora kansa a kan cinyarta, to an kowa ya san ita ce mai kwana. To za a yi hira a gama, in suna tambayoyi su yi, in akwai labari za su bashi, zai saki jiki, zai dinga neman ƙarin bayani ta yi masa. Akwai wadda take ce masa, yaya kake jin ƙaunata a zuciyarka? Sai ce kamar sarƙa in ta rikici, kaga ba za ta kwanta ba kenan. Lokacin ana zaune ce yaya labarin sarƙa? Sai ce tana nan kamar yadda take. To sannan alayhi salatu wassalamu in suna ba shi labari sai dinga nuna jin mamaki da labarin, yana ƙara yin tambaya, mai yin labari yana jin an ji daɗi ana mamaki sai ci gaba da ƙarawa. To yana yin haka da su alayhi salatu wassalam. Sannan ne musu hikima. Akwai wanda yana ɗakinta da sauran suka fita, sai ta ce yan kwa muka haɗa tsakar gida za ka iya faɗa wadda ka fi so? Sai ce zan iya. Da zai fita daga gidan ɗakinta sai ɗauko zinare ce ajiye mun, kake gaya wa kowa. Da ya shiga ta biyun ma sai ba ta ce kake gaya wa kowa. Duk sai da ya ba su. Shikenan ran nan da abin ya ciwo su, sai ta ce masa za ka iya faɗa wacce ka fi so a cikinmu? Sai ce zan iya faɗa. Wa ka fi so? Sai ce wacce na bawa ajiyar zinare. Ko ce sai ɗauka ita ce. To da haka yake musu mu'amala alaihi salatu wassalam. Sannan alaihi salatu wassalamu ya fuskanci abubuwa matsaloli na mata, wanda akan wannan daman nake so mu fahimta. Akwai matsala fuskoki uku. Ɗaya ta abin hannu ce, mutuntaka ta motsa. Abin da yake musu alaihi salamu na kuɗaɗe da abinci da sauransu, an san yadda ya rayu. Nana Aisha radiyallahu anha lokacin sai tana kuka, tana cewa zan fanshe ka da raina da uwata da ubana, zan fanshe ka da raina, ko za ka sauƙaƙa kanka? Sai ce ai so kunya zan ji a ce a gobe alƙiyama ƴan uwana annaba sun tsara na haƙuri. To yana yawan nan ranar sai suka ce suna ganin a ba su abin duniya mai ɗan yawa, su gyara ɗakuna, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. To shi kuma da ya tashi a lokacin kawai sai ɗauki matsaya guda ɗaya tak, sai ce a ba zai yiwu ba, kowace in taso Ta zauna da ni a haka, in kuma ta so in ba ta abin duniya in sallame ta, na ba ku zaɓi. Sai Ƙur'ani ya sauka goyi da bayansa. Wannan hasmu kenan, ɗaukan matsaya. Saboda me ya ɗauki wannan matsayar? Saboda su ne matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma su ne ummahatul mu'minina. Me yake ɗauke da shi alaihi salamu? Risala, mas'uliya ta tserar da mutane, ta ɗaga al'ummar ƙadarinta ya ɗagu, ta tabbata a mazaunin kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi. To akwai nauyi mai yawa. To wajibi ne matansa su san haka, kuma su taimake shi akan haka, su goya masa baya akan haka, su ji abin da yake ji, su yarda da abin da yake da shi sa kawai ya wannan matakin. So da haka masu kuɗi da malamai da shugabanni wanda nauyi ke kansu, matansu ba miƙe ƙafa za su sharɓi daɗi ba, a'a, abin da yake kansu na nauyi su za su mara musu baya nauyin ya sauka. To abin da Annabi alaihi ya ɗauka kenan. To na biyu kuma akwai ranar da aka zo ita Nana Safiya radiyallahu ta yi wa Annabi alaihi salam wani abu bai ji daɗi ba, sai ta zo ta ce Nana Aisha radiyallahu anha, idan zaki abin da Annabi alaihi zai janye wannan abin, na baki kyautar kwana na. Sai da aka shigo ɗakin ta kawai sai Nana Aisha ta tura kowa, sai ta zo jikin Annabi ta tsaya alaihi, sai ce ilaiki anniya Aisha. Sai ta ce a yau ba abin da kake zato ba shi ba ne, a yau kwana na ne. Ya ake zau kwanan ki ba na Safiya ce ai abin da ta yi maka baka ji daɗi ba, shi yasa ta ce in yi abin da zaka gamsu ka yafe mata, ta bar min kwana na. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Sai da ya ce shikenan na karɓa. Sai ya karɓa alayhi salatu wassalam, aka tafi a haka. To sannan dan nan an zo ana zaune alayhi salatu wassalamu, sai ya miƙa hannunsa haka zai riƙe hannun Nana Hafsa. Na sai Nana Aisha ta gani ta ce ai kwana na ne. A lokacin sai aka fara ɗan kace na ce. To shine sai ya ƙoƙari alayhi salatu wassalamu, wannan kuma bai yanke da kansa ba. Saboda me bai yanke da kansa ba? Saboda kowace shi take so. Idan ya goyi da bayan ɗaya ya kware wa ɗaya baya, wato a irin ƙa'ida ta ɗan adam to ba a kyauta wancan ba. Ihsani ya kuma aka yi masa isa'a, shi ko ba zai taɓa haɓar alayhi salam. Saboda haka in abu ya zo da wannan baya yanke hukunci da kai, sai ya zara jikinsa a sa wani wanda ya isa ya shiga. To wannan da ta taso sai na Abubakar aka bari shi ya shiga ya warware matsalar, kuma amma da ya nemi ya matsa wa Nana Aisha da sai kuma ya ce masa a'a, sai shiga tsakani. Sai ta fahimci cewa Annabi alaihi ya fi tausayinta ma fiye da mahaifinta. To wannan hikima ce, in an samu rikici tsakanin iyali akan mai gida, to kar ya tsaya yi magana da kansa, a nemo mai hankali ya shiga ya warware, saboda ba wanda zai goyi da ba nan kowace saboda shi take yi. To haka Annabi alaihi salamu ya dora mu. To sai kuma lokacin da Annabi alaihi salatu wassalamu aka kama masa Nana Mariyatul Qibtiyya radiyallahu anha, sai shigar da ita ɗakin Nana Hafsa, tana duk abin da aka mata a yi, sai Nana Hafsa ta fusata, sai ta ce yanzu ɗaki na a shigo da sadaka, sannan a yi duk abin da za a yi da ita a ɗaki na. Sai ta fusata. Sai Annabi alaihi sai ce za ki gamsu in na haramta ta a kaina? Sai ta ce a guje kuwa. Sai ce to na haramta ta a kaina. Sai ya fita. Ita ce Ubangiji saukar da ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka. Sai ya wannan. To sannan suna zuwa ɗakin Nana Zainab, duk bayan la'asarin ya shiga ita tana tane da zuma tana bashi. Suna na Hafsa radiyallahu anha da Nana Aisha radiyallahu anha suka haɗa kai cewa mu yi wani abu don mu hana ta wannan. Annabi yana zuwa alaihi salam, sai Nana Aisha ta ce ai ni kamar warin magafir nake ji daga bakinka. Sai ce ai ba ita bace, zuma na sha. Daidai ɗakin Nana Hafsa ita ma sai ce magafir nake ji, sai ce ba ita bace, zuma na sha. Kun yadda na daina sha. To wannan karatun da yake wannan, idan hankali ita shi kuma ya ɓace aka fusata aka yi sama, to ba a yanke hukunci a lokacin, sai a nemi abin da zai wa mutum daidai sai a tsaye da shi a haka. To in hankali ya kwanta kuma sai a da kan shari'a, ayyuka na gida da komai In tafiya ta zo yakan iya ɗaukan kaya ya saba a kafaɗarsa a yi tafiya. Akwai lokacin da zai je haji ta ban kwana alayhi salatu wassalamu, ana cikin tafiya sai aka ce da shi na Safiya radiyallahu anha ta durƙusar da raƙuminta tana ta kuka, sai ce a dawo. Durƙusar da raƙuminsa, ya zo ya share mata hawaye, dinga rarrashinta, sai da ya tabbatar ko shashsheka ta daina, ya ɗora ta a raƙumin shi, to a tashi. Amma ya ce ni ne shugaban musulmi zan tafi haji, ya zan saurari mace? A'a, sai da ya sakwanta mata da hankali, tabbatar ya rarrashe ta, sannan ya ce to a tashi a tafi. Sannan wani lokacin ana wasan sallah, mutanen Habasha sun zo suna wasa da mashi, sai na Aisha radiyallahu anha ta ce tana so ta gani, sai zo bakin ƙofa ya haka da hannunsa mai alfarma mai albarka alaihi salatu wassalam, sai ta zo ta saka ka haɓarta mai albarka tana kallon wasan, ana ta yi ana ta yi. In ya ce mata yaya, sai ce ban gaji da gani ba. Yaya ban gaji? Sai ce na ya ishe ni haka. Sai ce da masu to a tashi, ya ce ki kuma koma gida. Yana musu wannan alayhi salatu wassalam. Akwai lokacin da ya shigo ita da Nana Aisha radiyallahu anha, ranta ya ɓaci, bai tambaye ta me ya same ki ba, sai ce wai da za a yi gwada tsere tsakanin namiji da mace, wa ake jin ya fi wani gudu? Sai shi ai sai a yi. Sai suka yi a tsakar gida, sai ta tsere masa alai, sai ta fara munna ta tsere masa alai, sai zara jikinsa ya tafi, dama so yake sauke ta daga wannan. Bayan haka kuma an tafi wani yaƙi, sai ce da ita to yau a yi, lokacin ta yi jiki, da aka yi sai tsere mata, da ya tsere mata za ta ɓata rai, sai ce hazihi bi tilka, ɗaya da ɗaya, tunda zakin bai to an samu ɗaya. Sannan yana lura da su, kowace akwai hali da take da shi. Akwai na Sauda, tana da saurin fushi, tana da fusata, to ya rayu da ita a haka, ya dinga mu'amala da ta bisa haƙuri, bai amfani da wannan saurin fushin ya wahal da ita ba alayhi salam. Ya lura da furuk nasu. Sannan wadda ya ga kama akwai ƙuruciya kamar na Aisha radiyallahu anha, ya tafi da ita haka. Dan lokacin da ta tare a gidansa alayhi salam, an je da wani doki na ya tsana, ya gani ya ce wannan fa, ta ce baka san labarin Annabi Suleiman, Annabi Dauda alaihi salam yana da doki mai fuka-fuki biyu ba? Sai ya dariya da sai fita ya bata. To anan ne malamai suka ce idan akwai yarinya a gida karama za ku iya ajiye mata ya tsana, amma in ba ita kuka ajiye mala'iku ba za su shigo gidan ba. In ta girma sai ku ƙwace, akwai kanwata ku gada mata wannan. Sannan yana barin yara na ansaru 'yan mata su shigo gurinta don su taimaka mata irin abin da yara suke na ƙuruciya ita ma ta yi. To Annabi alaihi salatu wassalamu a dunkule yana daga cikin irin abubuwan da yi dangane da iyalinsa. To a ƙarshe ina ga ɗan abin da zan ja hankalinmu a kai shine darasi wanda za mu gani na Annabi alaihi salatu wassalamu dangane da su wa'annan bayi, wato mata nasa alaihi salatu wassalam, cewa wani lokacin abu ya taso yana ɗaukan mataki nan take ya ɗauki matsaya, wani lokacin kuma mudarati yake ya bi hikima kamar yadda dinga musu a wancan, in hankali ya kwanta kuma sai a yanke hukunci. Wani lokacin kuma yakan sa wani wanda zai zo ya ɗauki wato hukunci ya warware matsala tsakaninsu. Kun ga da yawa yana sa sai na Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu a cikin abin da ya shafi matan Annabi sai ke sawa yake yin komai. To dan haka lokacin da Annabi alaihi ya bar duniya, zamanin Sina Usman radiyallahu anhu yana khalifa, sai ummahatul mu'minin da suka ce khalifa bana muna so za mu yi aikin haji. Haji za ku yi? Suka ce eh. Sai ce to daman yana da amintaccensa shine Abdurrahman bin Auf. Ya ce Abdurrahman sai ka zo, ummahatul mu'minin za su je aikin haji, daman Annabi alaihi kai ya amincewa, saboda haka sai ka zo ka yi musu jagora a tafi aikin haji. Shi ma sai na Usmani sai ya shirya da shi za a. Abin mamaki da abin koyi, sai na Abdurrahman bin Auf rikakken mai kuɗi ne. Sai na Umar ya gan shi wata rana ya saka hulla mai kama da saki, ita kaɗai rigar a wannan lokacin ta kai dinare 4,000.
Kuɗin a yanzu ya fi miliyan 100, ma bai ce masa komai ba don ya dace da shi, arzikinsa ya kai haka. To shi aka ce zai raka ummahatul mu'minina tun daga Madina, ya cire takalmansa, ko bai hau raƙumi ba, yana jan akalar raƙuminsa, kalifar ma haka har aka je Maka. Duk aikin hajjin har aka da sai da ya kasa ƙofar gida, sannan ya sa takalmi ya tafi gidansa. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya saka musu da alheri. To ina ga kamata na sa aya a nan. Allah ya ba mu koyi da wayannan bayan Allah, Allah ya ba mu koyi da Annabi alaihi salatu wassalamu. Allah ya sa mu cikin masoyan Annabi alaihi salamu na gaskiya, ba na da'awa ba. Allah kuma ya mana gafara. Magabatan mu Allah ya saka musu da alheri. Wannan taro da aka yi a wannan gida, Allah ya ƙara albarka, ya ji kan magabata, ya ƙara albarka, ya ƙara albarka, ya ƙara albarka. Wannan gari namu Kano, Allah ya ƙara mana albarka, ƙara mana san Annabi alaihi salam, ya ƙara mana karatun Alƙur'ani, ya ƙara mana yin salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, ya ƙara mana ƙaunar iyalan gidan Annabi alaihi salam, ya ƙara mana ƙaunar sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam da dukkan wanda suke ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.